بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, انتهينا من قصة العالم المجتهد العابد الفقيه مع امرأة, وبقي سؤال. Tambaya ɗaya ta shaura. Wannan malami ya samu shaida, faqihun alimun abidun mujtahidun. Wannan matan ita kuma babu shaida da ta samu. Wannan sifofin ina suka fi ƙarfi cikin shi ko game da shi ko game da ita? Don ƙarshen hadisin, fa'absara ma kana fihi wa nafa'ahu Allah bi qawliha. Eh? Fa'absara ma kana fihi, lokacin ya tuna ya san halin da yake ciki, wa nafa'ahu Allah bi qawliha, bi qawliha, sai Allah ya amfanar da shi da me? Magana ta, tunatarwa ta, wa'azinta. To sai ka ce abin da suka faɗa nan shine shahada ce, sun yi musu shaida cewa malami ne, fakihi ne, menene shaida kuma shahada kuma labari suka bayar. Labari kuma in ka ga dama ka gaskata, ko in ka ga dama kar ka gaskata. Ita kuma a aikace ta yi, ka ga abin da ta yi, wannan sifofin amaliyan labari aka baka ga halin da yake ciki. Wanda ya baka labari in ka gaskata shi sai ka gaskata shi, in ba ga dama ba ba za ka gaskata shi ba, dan ka gani ba gani ba. Ita kuma fa abin da ta yi a aikace kai ka gani, shi yasa gani kai nata tashi kuma bai kai ji kai. Alaisa kazalik? To sai saura matsaloli da ake makalewa da su ana maganganu, naqisatu dinin wa aqlin. Alaysa kadhalik? An-nass ghair wa fahmu an-nass ghair. Nassi in ya zo daga manzon Allah, ya zo daga Allah, yana da kudsiyya, ba yadda za a yi da shi. To amma fahimin nassi kuma fa lallai ne yadda ka fahimta ɗin nan na ɗauke shi haka, lallai ne yadda na fahimta ka ɗauke shi haka. In aka samu abin da ya canza ma'anan, za a iya canza ko ba za a iya canza ba? To shi ya ce ina ma'ana naqisatu dinin, sai ka fassara tamkusul ayyam wal layali me ma tusalli ba shike. Ina ma'ana naqisatu aqlin wa ina ma'ana naqisatu dinin? Nuqsanu din bin nisbati lil mar'a ma huwa haida. Eh, shine aka ce za ta zauna kwanaki ba ta sallah. To haida ɗin nan manzo Allah ce hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Me yana ta a ciki? Sa'annan me ce ibada? I karkai a lokacin da take haila din, in tashi ta yi sallah ta yi me? Ta yi sabo. In ba ta tashi, in ta ki yin sallah don shari'a ta hana ta, ta yi me? Ta yi ibada. To ina ma'ana nuqsanu din kenan? Sai ka binciki ma'anar nuqsanu din, kada ka tsaya kan zahir mas'ala ka je kana wahal da kanka. To naqisatu aklin aka ce suna da ƙarancin hankali, sai aka ce me? Shahadatu rajulin ta'dilu shahadati imra'atayn. Ba haka ba ne ba? Yace an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Sai aka ce ai shahada na buƙatar rukunai guda biyu, shi ake buƙata, namiji ne ko mace ko kafiri ko wane ne. Hudur, ka halarci wajen lokacin da zaka bar labari, amana da gaskiya. Duk sa'an da aka samu wanda ya halarci kuma ya fada labari da gaskiya da amana, shaida ta cika ko bata cika ba? To sai aka ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ya aka ce ai mata, mace ita al'amarinta mabniyun ala sitir, mata al'amuransu an gina shi ne akan sitircewa. Abu uku shari'a su sitira, da kuɗi, da mace, da mai da al'aura. Da kuɗi, da mace, da al'aura, shari'arsu a suturce su.
Duk sa'an da aka fito da su fili, fitina ta gama, ta gama hada duniya kenan. An fahimta? In kana zaune kana ƙirga kuɗi a ɗakinka, ko matarka ko ɗanka ko yaro ka ne, da ka ji motsi ya kake yi? Sai ka ɓoye tukunna. Ko yaya ne, don tun kuɗi ne. To shi yasa aka ce annisa'u almar'atu amruha mabniyun ala sitir. Ai mata al'amarin su a ɓoye su, ana ɓoye su ne. To shi yasa al'amarin shahada kuma ana buƙatar mutum ya halarci wajen. To shi yasa aka ce mutum biyu. Saboda me? An tadilla ihdahuma. Ma ma'ana an tadilla ihdahuma? An tansa. Ɗaya ta manta, fatu zakira ihdahuma. To ɗayan da tutuna mata miji, namiji ne ko mace ce? An fahimta? Ashe abin da ake manufi shine in ɗaya ta manta, ɗaya za ta tuna mata. Saboda me? Ai mata ba fitowa suke yi ba. In za su fito shi su biyu ko uku ko huɗu ko, amma in ɗaya ce ba za ta samu daman fitowa ba. Shi yasa aka ce sai biyu, in ɗaya ta manta, ɗaya sai ta yi mai dalili. Ɗayan da za ta tuna mata ɗin mace ce ko namiji ne? A to da shi wannan kuma na ta su aklin shi ma sai ya aiki akan ta, ko ta tuna mata ba shi da amfani kenan. Alaisa kazalik? To shi yasa wayannan matsaloli duk littafi tun daga Buhari har zuwa kowane littafi da matsalolin da muke fa'idantuwa a ciki. Imamu Malik wai mu gyara rayuwarmu, in ba ka muna yaudaran kanmu, muna yaudaran kanmu. Alaisa kazalik? Kai kana zalunci gida, kai kana ai shugabanni azzalumai ne, ba haka muke fada ba? Akwai wanda baya fada. Shugabanci da kake gidanka adalci kake yi? Shugabancin da kake gidanka adalci kake yi? To kai ma ka zama mai kenan. Wannan azzalimi ne, wannan azzalimi ne, wannan azzalimi ne. Wattaqi da'watal mazlumi. Shi yasa shugabanni suna ta yadda suke yi har a gaji. Allah yana kallon ku, kai ma azzalimi ne cikin mulkin da aka baka gidanka. Kullum sai kai zalunci baka adalci. Kai ma azzalimi ne, kai ma azzalimi ne, kai ma azzalimi ne. Saboda me? Saboda kare na da ita ai mace ce. Sayyidina Umar da ƙarfin shi, shedan yana gudun hanyar inda Sayyidina Umar ya je, amma sai da mata suka wahal da shi. Sai da mata suka wahal da shi. Ya aka yi? Matarsa ta ji manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi masajid Allahi. Ta san Sayyidina Umar baya son matar shi ta fita, amma sai ta ce zan je masallaci. To bata ce zan je kwanan asibiti ba, bata ce zan je buki ba, ta ce zan je masallaci, sai dai in za ka hana ni. Ta yi mishi mai kenan, ta ɗaure shi. Baya so amma bai isa ya hana ba. Sai ce tafi ta ba shi wuri. Ba shi kenan ba, matsala ta kare. Ana a gidan shi aka zai yake aka ce mishi ai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan ja da shi har zuwa yamma. Yace Hafsa ta halaka, yanzu kuna jayayya da manzon Allah, ki sha yaji ku yi mene, ba kya jin tsoron ki mutu wannan lokacin? Sai tashi bara ya je gidan manzon Allah ya je ya gani. Yana zuwa sai ya shiga wajen ko Safiya ce ko Zainab ko waje ce, ya ce ashe haka. Ta ce kai kai ka fice gaban wuri, je ka tambayi yarka. Yayayi sai kama hanya ya je. To ya zai ce shine Umar, dan me za ta yi mishi wannan? Ha, bai isa ba. Ummuhatul mu'minin kenan ko ba haka ba ne ba? To shi yasa abin da ka rena da shi gida ɗin nan, daga nan kake rasa koman ka fa kai ma. Daga nan kake zalunci. Zalunci da kake yi ɗin nan shi zai sa Allah madaukakin sarki da babban zalunci da ƙarami duk ɗaya ne a wajen shi, baya so. Ko an ce babban zalunci shine Allah baya so, ƙarami Allah yana so, kowanne Allah baya so. An fahimta? Yasa in za mu gyara sai mu fara gyara tun daga yanzu. In muka iya wannan da ya je ya zama gwamna ɗin ko ya zama minista ɗin, ba daga nan ya fara ba fa. Daga ina ya fara rayuwarsa? Daga gida. Gwamnatinsa shi da matarsa kadai shine shugaba, shine gwamna, ita ce mataimakiya, su biyu kadai har suka haifi 'ya'ya. To in ya saba adalci a wannan, duk sa'an da aka kawo makami aka bashi, al'umma za ta ji lafiya. An fahimci wannan matsala? Babu ma ja'a fil ikhtifa'i, babin da ya zo na tonan kabari. Akwai hakan kabari za a sa mamaci, bayan an sa an rufe kuma a zo a tone matsafa da masu mene da mene da menene. Allah ya kiyaye. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن عن أمه عمرة بنت عبد الرحمن أنه سمعها تقول: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المختفية والمختفية. Manzon Allah ya la'anci masu zuwa suna tonon kabari, namiji ne ko mace, ya'ani nabashal qubur. Nabash, annab shine nabash, shine wanda ke zuwa yana tona kabari yana fitowa. Sai muka ba da labari muka ce akwai rahimallahu nabash al-awwal. Wannan yana faruwa akan duk wani wanda ake tsammanin zai zo ya yi kirki, ya zo kuma aka kasa samun yadda ake so, sai a yi karin magana rahimallahu nabash al-awwal. Wani mutum ne sana'arsa in an binne mamaci ya je tone, sai ya ɗauki likafani ya je ya sayar. Da ajali ya zo masa sai tara 'ya'yansa duka ya ce, kwaga kun ga sana'ata ba ta da kyau, kar ku koya, kada wanda ya ɗauki wannan hanya. Sai suka ce to an ji. Sai da ya mutu sai ɗaya ya gaji wannan sana'a. In aka binne mamaci sai je tone ya cire likafani sai ya buga masa kusa aka. To in mutane suka zo za su ce, su ce rahimallahu nabash al-awwal, ai na farko shi likafanin kaɗai yake ɗauka, baya yin wannan. To shi ne zama karin magana na rahimallahu nabash al-awwal. An fahimta? Eh? Ya. Eh to inda zaka ga cire shi a ɗauki likafanin ba barna ba ne ba? Barna ce. To wannan barnan tafi yawa, shi yasa ake ganin wancan tafi sauƙi. Eh, ta yi sauƙi. Eh. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تقول، نانا عائشة الله إكرمت داتنا شيوا: كسر العزم المسلم ميتا ككسره وهو حي، يعني في الإثم. Tace ai karya kashin mamaci yana a mace kaman karya kashinsa ne yana a raye, duk laifinsu ɗaya, duk laifi ne, Allah baya so. Saboda mumini, musulmumini yana da alfarma wajen Allah hayyan wa mayitan. Babu jami'il jana'iz, babin da ya zo jami'ul jana'iz kenan. Za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addu'an da yake yi lokacin da ajali ya kai. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن عباد بن عبد الله بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت وهو مستند إلى صدرها. درجة نانا عائشة، نانا عائشة كنا تشي تاجي lokacin da ajali ya zo ma manzon Allah, wa huwa alwawu wawul hal huwa damirul munfasil mabniun ala al-fath fi mahalli raf'in mubtada mustanidun khabar al-mubtada kenan, alaysa kadhalik? Jumla haliya, ay halata kaunihi mustanidan ila sadriha. Ma ma'ana mustanidan ila sadriha da Hausa? Yana jingine akan kirjinta lokacin da zai yi wafati kenan. Wa asgat ilaihi, sai ta saka ku ta kasa kunne tana jin mai manzon Allah ke fada. Yaqulu, sai ta samu manzon Allah yana fadar cewa Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allahumma ighfirli warhamni. Ma huwa al-farqu bayna al-maghfirati war rahma? Allahumma ighfirli, ka gafarta min, warhamni, kai jin kaina. الفرق بينهما: المغفرة ستر الذنوب، والرحمة ألا يقع ذنب. Bambanci shine ighfirli, Allah ka suturce min zunubi na, ka yafe min, warhamni, Allah ka yi min kariya ta inda zunubin ma ba zai faru ba. Al-maghfiratu satru zunub, warahmatu alla yaqa dhanbun. Wa alhiqni bin rafiqil a'la, Allah ka saka ni cikin tawaga mafi girma, al'a'la mafi ɗaukaka, min al'anbiya wal mursalina wal mala'ika, tawagar mala'iku kenan, manya manyan mala'iku, tawaga kenan duk daga duniya har lahira. Bir rafiqil a'la, ma'ana abin da manzon Allah ya faru ya zaba kenan. Nana Aisha ta jiyo wannan lokacin da manzon Allah yake jingine akan kirjinta zai bar duniya, Ta saka kunne, tana da hankali, me yake faɗa? Bara na jiyo na faɗa masu. Sai ta jiyo ga abin da manzo Allah ke faɗa: Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Aisha qalat: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: ma min nabiyyin yamutu hatta yukhayyira. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani annabi kafin ya mutu sai an ba shi zabi, a barka ko a ɗauka, a ɗauki ran ko a ƙyale ka, a ƙyale ka kana Najeriya ba wuta, ba man fetur, ba komai, ko kuwa a ɗauke ka a kai ka aljanna. Qalat, tace fasami'tuhu yaqulu, sai na ji manzon Allah yana fadar cewa Allahumma ar-rafiq al-a'la. Tace ina jin manzon Allah na cewa Allahumma ar-rafiq al-a'la, fa araftu annahu zahibun. Tace shikenan, magana ta kare, manzon Allah zai tafi kenan ya bar mu a duniyan nan, saboda ya zabi ar-rafiq al-a'la, tunda ya zaba abin da za a yi masa kenan. Tace shikenan, magana ta kare, manzon Allah ya tafi kenan. Daga yau kuma ba wahayi, mala'ika Jibril ba zai sauko ba, kaza kaza, duk abubuwan da ake kare duniya da al'umma da saboda manzo Allah, manzo Allah ya tafi kenan, ya zaɓe ya tafi da ya saura a Madina. In ya zama ya zabi ya tafi da ya saura a Madinatul Munawwara, kasan albarka. Eh, kaifa? قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، تبس منظور الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن أحدكم إذا مات، ɗayanku in ya mutu, عرض عليه مقعده بالغداة والعشي. Duk wanda ya mutu yana cikin kabari, sai ana nuna masa mazauninsa safiya da yammaci. In ɗan aljanna ne, a ta nuna mishi aljanna, in ɗan wuta ne kuma a ta nuna masa wuta. Allah ya kiyaye. In kana min ahlil jannati fa min ahlil janna, ja'alana Allahu minhum, wa in kana min ahlin nari fa min ahlin nari, a'adhana Allahu minan nari wa min ahlin nar. Hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ila yawmil qiyamah. Haka za a ce ga hadha maq'aduka, hadha maq'aduka, haka za a ta ila yawmil qiyama, har sai da ran da aka tashi alkiyama. To sa'an dan aljanna, yan aljanna akai su aljanna, yan wuta kuma akai su wuta, a'azana Allahu minan nar. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adama ta'kuluhu al-ardu illa ajba adh-dhanab. Yace duk ɗan adam kowa aka saka shi kabari, kasa za ta ci jikin shi duk, sai kashi ɗaya a kan kugunsa, a kwankwasonsa, a bayansa, kashin ba a ƙarshe na kowa yana nan, ba zai lalace ba, ba zai tafi ba. Kowa na nan inda zai tofo kenan. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce, Allah ya ba da umarni, duk dama ran ɗan adam aka ce Allah zai rataya shi kamar tsuntsu ne a cikin aljanna. Lokaci na kai sai a ba Allah ya ba da izini, kowa shi kenan, kasa ki kawo abin da kika ci, ruwa, komai, kowa ya kawo abin da ya canye. Sai ga ɗan adam ya tofo kamar yanzu aka shirya shi kenan, kamar yanzu aka shuka shi ya taso shi ga nan gashi, fa iza bihi qiyamun yantadhiru al-hisab. Illa ajba dhanab minhu khuliqa wa fihi yurakkabu. Daga nan aka halicce shi, daga nan kuma za a haɗa shi ranar tashin kiyama ya sake dawowa kaman ba abin da ya same shi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب ابن مالك الأنصاري أنه أخبره أن أباه كعب بن مالك كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي إنما نسمة المؤمن طير يعلق في شجر الجنة. Yace ai ran ɗan mumini kaman tsuntsu yake, sai a rataya shi a ciki akan bishiya a cikin aljanna, hatta yurji'ahu Allah fi jasadihi, Yawmal qiyama, har Allah ya sake dawowa da ran a cikin gangan jikin musulmi ranar tashin alkiyama. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى. Yace Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wannan hadis kudusi kenan. Iza ahabba abdi liqa'i ahbabtu liqa'ahu. In bawana yana son ya hadu da ni, ni ma ina son in hadu da shi. Wa iza kariha liqa'i karihtu liqa'ahu. In baya son ya hadu da ni, ni ma bana son na hadu da shi. Allah ya kiyaye. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: قال رجل لم يعمل حسنة قط. Wani mutum bai yi wani aikin alkhairi ba, sai ga in ya mutu Allah zai mishi azaba, ya zai yi? Sai dabara, dabararsa ta ce masa ga yadda za ka yi, Allah ba zai iya yi maka azaba ba. Sai tara ‘ya'yansa ya ce, kaga kunga, in na mutu ku zo ku ƙona ni na zama toka, tokan ku je ku sheke shi bakin teku, bakin rabi ya shiga cikin ruwa, rabi ya shiga cikin kasa, duk su tarwatse. Shi kenan, shi yana ganin ya tafi kenan, ba yadda za a yi da shi. Dabararsa kenan ko. Iza mata faharriquhu thumma zuru nisfahu fil barri wa nisfahu fil bahri. A ƙona shi, a ɗauki tokan a zuba rabi a cikin teku, a zuba rabi a cikin iska. Fa wallahi la in qadara Allahu alaihi la yu'azzibannahu azaban la yu'azzibuhu ahadan min al'alamin. Yace wallahi in Allah ya kama shi zai mishi azaban da ba a taba yi bawa irin wannan azaba ba. Falamma mata ar-rajulu qala rajulun nakira. Falamma mata ar-rajulu أي نفس الرجل، لأن النكرة إذا أعيدت معرفة كانت أين الأولى، أليس كذلك؟ فلما مات الرجل، da wannan mutumin ya mutu, fa'alu ma amarahum bihi, sai suka yi abin da ya ce su yi ɗin nan, sai suka yi, aka je aka ƙone shi ya zama toka, aka je bakin teku aka zuba rabi, aka je aka sheke cikin iska kuma duk rabin ya tafi, ba yadda za a yi, ba yadda za a yi a san ina yake ko ya yake kenan. To ya za a yi? Fa'amara Allahu barra fa jama'a ma fihi. Sai Allah ya ce teku duk abin da ka haɗe ka kawo, kasa duk abin da ka haɗe ka kawo. Wa amara al-bahra fa jama'a ma fihi. Wannan ya zo ya haɗu, wannan ya zo ya haɗu, sai gashi nan yana tsaye kuma ba yadda zai, ba abin da ya ragu. Qad alimna ma tanqusul ardu minhu wa indana kitabun hafiz. Shikenan, to ga ka kuma ya za ka yi? Thumma qala lima fa'alta hadha? Sai Allah ya ce mishi, me yasa kai haka? Me kai ka yin wannan? Baka san na halice ka da babu, yanzu ka zo dan tokakka tashi, don tokakka ya shiga ruwa, wani ya shiga, shikenan sai in rasa inda zan yi in dawo da kai. Qala, sai ce, khashyatika ya Allah, tsoronka yasa na yi haka ya Allah. Min khashyatika ya Rab, tsoronka yasa na yi haka. Wa anta a'lamu, kafi ni sanin haka ya Allah. Qala faghfara lahu, sai Allah ce je ka an gafarta ma. Sai kuma me? قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: كل مولود يولد على الفطرة. Duk ɗan da za a haifa ana haifan shi ne akan fitirar salima. In aka ƙyale shi da kanshi zai zabi imani da addinin musulunci. To me yake faruwa? Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi. Iyayensa, saboda daga su ake farawa, iyayensa da mujtama inda ya zauna, da unguwansu, da halin garinsu, da jama'ar da yake cikinsu, da abin da ya samu suna ciki, shi su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasare Ko ya zama gashi nan, ko ya zama kaza, ko ya zama kaza, duk abin da ka gani yayi ba da shi ya fito cikin ciki ba, a inda ya same shi kenan. Kama tunatajul iblu min bahimatin jama'a, kaman yadda ake haifar rakumi daga dabba lafiyayya kammalalla, babu wata illa game da ita. Hal tuhissu fiha min jada'a? Dabba da aka haihu ta ta fito, za ta fito ne lafiya da kafafu da hannaye da hanci. Kaga hancinta ya tsinki ya yanke, kaga hancinta ya yanke, kaga lebunta ya yanke, kaga wani ya yanke. A'a, sai da ta fito duniyar, wannan ta zo ta karce ta, wannan ya zo ya karce ta, wannan ya zo ya karce. To daga nan ta samu wannan illolin. Abinda manzo Allah yake nufi, misalin da manzo Allah ya buga kenan, sallallahu alaihi wasallama. Qalu ya rasulullah, ara'aita alladhi yamutu wa huwa saghir? To sai suka ce, ya manzo Allah, in yaro ya mutu yana dan kankani, bai balaga ba, alkalami bai hau kan shi ba fa? Qala, sai manzo Allah ce, Allahu a'lamu bima kanu amilina. Ai Allah ya san waɗannan yara in sun girma me za su zamo. Ni ne da kai ba mu sani ba, amma Allah ya sani ko bai sani ba? Allah ya sani, zai musu sakayya daga wannan. Wai suka ce a ahlul fatra da yara kan kanana da menene, ranar lahira su ma Allah zai musu jarraba, zai jarrabe su ya gani. A nuna musu ta ce su je shiga, in sun kiya to sun saba kenan, sun je su shiga aljanna. Ma'ana duk yanda aka yi, Allah ya san makomansu kafin ya halice su aiko. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر الرجل فيقول يا ليتني مكانه. Ce ba za a tashi alkiyama ba sai fitina ta kai inda ta kai, mutum ya zo zai shige ya ga kabari wani na cike, ce ina ma da nake cikin kabarin nan, ai da na fi jin sauƙi. Ya ce ina ma da ni ma macece ne ina cikin kabarin nan. Wa zalika inda zuhuril fitan wa khawfi zahabid din, a lokacin da fitintinu za su zo su yawa, kana gudun kada ka zo ka rasa addininka. Li ghalabatil batili wa ahlihi wa zuhuril ma'asi, saboda mabarnata sun yawa, sabo ya yawa, ba ka da yadda za ka yi. Malaman sun yi addu'an har sun gaji, sun yi kaza kaza har sun gaji, to ya za ka yi addu'a a karɓa? Kai ma azzalimi ne. Ya za ka yi? Kai ma azzalimi ne. Ya za ka yi addu'a? In kana son ka yi addu'a a karɓa, kai ma an yi addu'a a kanka, shi kenan sai Allah ya karɓa. Wannan ya yi addu'a Allah ya karɓa, wannan ya yi addu'a a kanka kuma Allah shi kenan. To shi kenan, ya aka yi kenan? Kowa ya ɗauru da addu'an kowa. Ya za a yi kenan? Sai kaga mutane suna ta yadda suka ga dama da dukiyarku da komai, ku yi addu'a har ku gaji, saboda kai ma azzalimi ne. Nashi kake gani ya ɗebi dukiya, ya kwashi kuɗi da yawa, shi da kake cewa azzalimi, kai ma gidanka zaluncin kake yi kullum. An fahimta? Aw ma yaqa li ba'dihim min al-musibati fi nafsihi wa ahlihi, ko masifin da za su samu mutum a cikin kansa ko iyalansa, aw duniyahu, ko duniyarsa, wa in lam yakun fi zalika shay'un yata'allaqu bi dinihi, ko da a ce fitinan bata shafi addininsa ba, amma masifin da suke nan ba daɗi, sai ga ina ma duniyan ba ta da daɗi, ina ma da ni ma ina cikin kabari na yanzu, ai da yafi min sauƙi. Ma'ana irtikabu akhafu dararaini kenan. Allah ya kiyaye. Wa inda Muslim min tariqi Abi Hazim an Abi Hurairah marfu'an, mun karanta cikin Sahih Muslim min hadisi Abi Hazim daga Abu Huraira ya ce: la tadhhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabri fayatamarragu alayhi wa yaqulu ya laitani makana sahiba hadha al-qabr. Ba za a tashi alkiyama ba sai mutum ya zo ya shige wajen kabari, ya kwanta ya birgima akan kabari, ya ce ina ma da ni ma na mutu ina cikin kabarin nan. Walaysa bihi dinun, ba wai wani addini ne da shi yake sha'awar zuwa lahira ba, illa bala'u, sai dai bala'i, masifu sun yawa.
Komai ya ƙi tafiya, abubuwa sun ƙi yiwuwa, komai ba daɗi, kaza duk gashi nan ana nan ana nan. Sai ga mutum yana ina ma da ya je lahira. Allah ya kiyaye. Wani bin Mas'udin qala, Abla da Mas'udin kuma ya ce, sayati alaikum zamanun, ya ce wani zamani zai zo, law wajada ahadukumul mauta yuba'u lashtarahu. Abla da Mas'ud ya ce ai lokaci na tafi, wallahi lokaci zai zo da za ka ga mutuwa ana sayarwa kasuwa. Eh, lokaci bai kai ba. Da za ka mutu ana sayarwa sai ka sau ka taho da shi, saboda rayuwar masifar ta isa. Allah ya kiyaye. قال وحدثني عن مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة الديلي عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة ابن ربعي أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه بجنازة. Yace manzo Allah na zaune sai aka shige da janaza wani mamaci. Faqala mustarihun wa mustarahun minhu. Manzo Allah yana ganin mamacin anna Aisha da ya ce mustarihun wa mustarahun minhu. Qalu, sai suka ce, ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mal mustarihu wal mustarahu minhu? Ina ma'anar mustarihu da mustarahu minhu? Qala, sai manzo Allah ya ce, al-abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa azaha ila rahmatillah. Wannan mamaci in ba mumini ne ya huta da masifan duniya, za shi cikin jin kan Allah madaukakin sarki, aljanna kenan. In kuma kafiri ne fa, sai manzo Allah ce, wal Abdul fajiru, in kuma fajiri ne, yastarihu minhu al ibad wal bilad wash shajar wad dawab. In mumini ne ya huta da fitinan duniya, ya je aljanna. In fajiri ne, yastarihu minhu al ibad, bayi za su huta da fitinansu, wal bilad, har ƙasa garin da suke garin zai huta, wa shajaru, da bishiyoyi, wadda wabu. Ashe mugun mutum fajiri, ashe masifa tana shafan kowa ne, komai da komai. Manzo Allah ya faɗa ke. In fa wal Abdul fajir yastarihu minhu al ibadu, bayan Allah za su huta daga fitinansa da masifarsa. Wal bilad, hakkasan ma garin ma zai huta, shi ma ya gaji da shi. Wa shajaru, bishiyoyin da ke garin ma sun gaji da fajiri. Wadda babu har dabbobi. Allah ya kiyaye. Qala wa haddathani an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama lamma mata Uthman ibn Maz'un, wani bawan Allah kenan sunan shi Uthman ibn Maz'un, da ya mutu, wa murra bi janazatihi, aka shige da janazarsa, sai manzon Allah ce, zahabta wa lam tatalabbas minha bi shay'in aw wa lam talabbas minha bi shay'in. Shi ka je duniya, ka bar duniya, ka je lahira, ba abin da ka nema, ba abin da ka samu a duniya. Wane ne Usman bin Maz'un? Usman bin Maz'un mun karanta labarin shi, mun karanta hadisan shi. Wani bawan Allah ne, za mu gani waliyi ne ko ba waliyi ba ne. Aslama qadiman, tintintini ya musulunta tun Makka. Wa hajara ila al-Habasha al-hijratul ula, da shi aka yi hijira ta farko zuwa ƙasar Habasha. Wa ibn Shahin wal Baihaqi anhu, an rawaito daga gare shi, shi Usman dan Maz'un ya ce, qultu, ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni rajulun tashuqqu alayya al-ghurba fil maghazi fata'adhanu li fil khisa fa akhtasi. Ya manzon Allah, ni in muka je yaki bana iya nisanta iyalai na, kuma naje na ga matan Rumawa bana iya haƙuri. Ya manzon Allah, zaka min izini na yanke sha'awata na zama haka nan na yawon jihadi? Ibn Mas'ud da sahabbai suka ce, ai da manzon Allah ya yi ma Ibn Mas'ud izini lahtasaina. An fahimta? Fa qala la, sai manzon Allah ya ce a'a, Walakin alaika ibn Maz'un bisawm, abinda zaka yi azumi zaka yi, kana azumi sha'awar na nan, azumi na karya sha'awar, sai ka samu lada, ka samu ladan azumi, ka samu ladan gwagwarmaya da kake don ka kauce ma sabon Allah. Tuwfiya ba'da shuhudihi Badran fi sanati thaniya min al-hijra, wa huwa awwalu man mata bil Madinati min al-muhajirin, wa awwalu man dufina minhum bil Baqi. Shine farkon muhajirin da ya mutu a Madina, kuma shine farkon wanda aka binne a kasan makabartan Baqiya. To me ya faru ma wannan bawan Allah? Warawa Tirmizi an Aisha, mun karanta cikin Tirmizi daga Nana Aisha tace qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama Uthman ibn Maz'un wa huwa mayyitun. Bayan ya mutu manzo Allah ya zo ya sumbance shi, wa huwa yabki wa aynahu tazrifan. Manzo Allah na zubar da kwalla. Me yace? Falamma tuwfiya ibnu Ibrahima, da ɗan manzon Allah Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, qala, sai manzon Allah ce ilhaq bi salafina salih Uthman ibn Maz'un. Da Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, manzon Allah ce ka riski salafina salih Uthman ibn Maz'un. Shaidan da manzon Allah ya masa kenan. Wali ne ko ba wali bane? قال وحدثني عن مالك عن علقمة ابن أبي علقمة عن أمه أنها قالت: سمعت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فلبس ثيابه. Nana Aisha ta ce wani dare manzon Allah ya tashi daga bacci sai ya ɗauki rigansa ya saka, thumma kharaja, sai kama hanya ya fita. Qalat fa amartu jariyati Barira tatba'uhu fatabi'atu. Yace ke Jarira ki bi shi kiga ina za shi. Sai ta tashi tana bin shi, ta bi shi har suka tafi. Hatta ja al-baqi'a, sai ga manzo Allah ya zo baqi, al-baqi'ul gharqadi, makabartan baqi'a kenan. Fa waqafa fi adnahu, shi manzo Allah ya zo ya tsaya. Ma sha Allah an yaqifa. Thumma sarafa. Ita Barira da aka ce ki bi shi kiga ina za shi, me zake yi ne? Sai ta bi shi ta je ta tsaya nesa. Manzo Allah sai ya tsaya ya addu'a, ya addu'a, sannan sai ya juyo, sai ta yi maza maza ta riga manzo Allah zuwa gida. Fa sabaqatu Barira fa akhbaratni, sai ta zo ta bada labari, ai baqi'a ya je ya tsaya ya musu addu'a. Falam azkur lahu shay'an hatta asba. Nana Aisha ce ban ce masa komai ba sai da aka wayi gari. Thumma zakartu zalika lahu, sai na ce ai jiya ga abin da ya faru, ka tashi ka sa riga ka fita, baka ce min ga inda za ka ba. Duk darajar Nana Aisha, don Allah da ita aka fara risalar nan ya za a kare? Da ita aka fara ba Nana Khadija ba, ya za a ji? Matsalar za ta yi wahala ko? Za ta zama mata ce yariya karama, ba haka bane ba? Wancan kuma mata ce da kamar uwa, ba haka bane ba? Ta ɗauki sifa biyu tana aiki da shi. Gashi nan Madina kenan ake, manzo Allah ya tashi ya fita. Nana Khadija da manzo Allah ya tashi je gari Hira, sai ta kai mishi abinci. Ya zo da duk abin da ya zo da shi, ta magance shi cikin ruwan sanyi. Ba haka bane ba? Faƙala, sai shi yasa Nana Khadija darajarta ba na tsammanin akwai cikin matan manzo Allah da Nana Aisha ta wata rana abin ya ishe ta, ta ce ya manzon Allah zan tambaye ka, yanzu hanya ce motoci suka bi, wannan mota ta bi, wannan mota ta bi, da hanya da mota ɗaya kaɗai ta bi, wacce hanya ce ta fi daraja? Gashi Allah ya musanya maka abin da ya fi. Ya ce wallahi Allah bai musanya min abin da ya fi ba, wallahi Allah bai musanya min abin da ya fi ba, wallahi Allah bai musanya min abin da ya fi ba. Ta so ne lokacin da mutane suka kini, ta ba da dukiyarta lokacin da mutane ta haramta, ya kawo falalan Nana Khadija. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun Maka har Madina da ya ga kawayen Nana Khadija, sawahibatu Khadija, wannan kawayen Khadija ne, wannan lokacin Khadija ta kanat ta tina ayyama Khadija, In ya gansu sai girmama su, saboda me? Saboda kawarsu, saboda Nana Khadija. Ba haka ba ne ba? Yanzu Nana Aisha ta san matsayinta kenan. Yace wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha. Ba haka ba ne ba? Ai mas'ala tana tafiya ka batta a ɓoye. In kika ce zaki bincika sai ki ji abin da ba daɗi. Ba haka ba ne ba? Nana Fatima ya aka yi? Matan manzon Allah suka hadu suka ce ki je ki ce manzon Allah yayi adalci tsakanin ‘yar Abi Kuhafa da matansa. Shi ta taso bata san me aka shirya ba, bata san me za ta je ta ji ba. Sai ta je tiryan tiryan ta je ta samu manzon Allah da Nana Aisha na kwance a cikin bargo ɗaya. Ta ce matanka suna cewa ka yi adalci tsakanin su da ‘yar Abi Kuhafa. Aisha ma ba zai fito bakinsu. Da manzon Allah daga kai Fatima ce ke kina so na? In kina so na ki so ta. Ai ba abin da ta zo nema kenan. A saƙon da aka aiko ta da shi daban, ta zo ta ƙara mata wani nauyi, ta ƙara makanta kuma wani mai wani nauyi daban. Sai ta je ta faɗa musu. Sai wa ta taso ta zo? Zainab. Lokacin ai su ne ake takara. Bayan na Khadija ta gama rayuwarta, aka zo gana na Aisha, gana na Zainab, su Ummu Salama, su Safiya. Lokacin ake nuna ƙwarewa cikin shirya abinci, ƙwarewa cikin rayuwa, kowa tana nuna isa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce Siddiqatu binti Siddiq, wannan ita ce aka daura aurenta a sama, wannan ita ce kaza, kowa da darajarta. To shi na Zainab ko ita ce mai kazar kazar, sai ta taso ta zo, sai abu bai musu daɗi ba. To kaga da sun yi haƙuri shike na matsala ta. Shi yasa kuna zaune ke kaɗai ce, ko ku biyu ne, ko uku ne, ko huɗu ne, abin da ake son ki yi hankali da hankalinki a ki yi aiki da hankalinki a wajen shine yaya yake ne. Kin ga yana karkata zuwa wata, ya fi santa ne, menene da menene, kada ki bincika ki shiga ciki. Saboda kyau arziki ne daga Allah, iya shirya abinci arziki ne daga Allah, iya daɗin rayuwa arziki ne daga Allah, komai arziki ne, mai duk abin da ke da amfani arziki ne daga Allah. Ba haka ba ne ba? In kika gan shi ya karkata zuwa wani, kar ki bincika menene abin da za ki bincika, kina samun hakkinki. In kina samun hakkinki, kar ki shiga cikin hakkinsa. Saboda in kika yi fushi kika tambaya to me yasa ita wacce ake mata kaza, sai ki ji jawabin da bai tafi ki ya abinci ne, to sai ki ce me? Akwai daɗi? Yanzu bai ce tafi ki kyau ba, bai ce ta a'a tafi ki iya girki ne, to sai me? Kin ga kin sa kanki damuwa. Tun ya ce tafi, na fi ganin kyauta ne, tafi min kaza ne, tafi min kaza ne. Kin ga matsalar da kike nema ba ta samu ba, kuma kin ja ma kanki masifa. Shi yasa ba abin da zai sa a ji daɗin rayuwa sai haƙuri. Abin da kike buƙata shine hakkinki na fita. In kina da hakki shine zaki magana a kai. Amma an ba ku hakkinku, aka baki hakkinki daidai, to kada ki shiga cikin hakkinsa in ki ga ya kyautata ma wata fiye da yadda ya muku. A lokacin kin tashi kan hakkinki kin shiga hakkinsa kenan. Misali su huɗu ne ko uku ko biyu, hakkinsu shine a ba su naira dubu dubu kowa, ba haka ba ne ba? Sai aka ba su, ya ba su, ya fitar da hakkin ko bai fitar ba? To shi kuma hakkinsa yana da yancin ya ƙara mata naira 100, naira 500, naira 1000 ma. Sai dai ana cewa ba bai kamata ya bar su sani ba don ransu zai ɓaci. In ya bar suka sani ya yi sabo ne? In ya suka sani ya yi sabo? Eh? Eh? Sai dai gudun me? Dan me? Ai zaman lafiya an rabu da shi tuntuni. Zaman lafiya an rabu da shi tuntuni, tunda mace ba ta san menene hakkinta ba, ba ta san menene hakkin da ke kanta ba. Ta shiga cikin hakkin shi kenan. Ba haka ba ne ba? Ta shiga cikin hakkinsa. To shine ta jawo makanta rigima kenan. Amma da za ta yi ƙarfin hali, Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ba haka ba ne ba? To shi kaga ta ji sanyi, kina roƙon Allah, Allah ya sa ke ma kaza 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 kaza, ki nema wajen Allah, Allah ne ya bata. Amma kika ce ai zaki tashi hankali, o dan me ya sa ran girkin wacce sai kaza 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 kaza, girkin abincin ta yafi, na fi jin daɗin abincin ta ne. To me kuma zaki ce? Kin samu me? Bacin rai. Allah ya kiyaye. Sai a hankali ko. Fasabaqatu Barira fa ahbartu fa qala inni bu'ithtu ila ahli al-baqi'i li usalli alaihim. Sai ce ai an aike ni ne na je wajen makabartan Baqi'a na yi musu addu'a, shine na tashi na je na yi musu addu'a. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Aba Hurairah qala asri'u bi janaizikum fa inna ma huwa khairun tuqaddimunahu ilayhi aw sharrun tad'unahu an riqabikum. Mun ji Abu Hurairah bin da faɗa ko asri'u bi janaizikum, da mutum ya rasu kar a bata lokaci, a shirya shi a je a binne shi. Ya ce ai in kuka ɗauke shi ɗin nan, in mutumin kirki ne za ku kai shi cikin alkhairi ne, in ba mutumin kirki ba ne sharri kuka sauke daga kafaɗan ku shi kenan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.